الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم لا هادي إلا من هديت ولا ضال إلا من أضللت، فنسألك اللهم أن تجعلنا من الهادين المهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا المضلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bisa baiwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala da karamcinsa da falalarsa, gashi Allah ya sake dawo da mu a wannan lokaci mai albarka, watan Ramadan, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama wannan al'umma da shi, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta wannan al'umma azumtar yininsa, ya kuma kwaɗaitar da su akan nafilfili a cikin darensa, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake lullunka mana sakamakon ayyukan da muka yi, wanda duk ya aikata aikin alheri a yanzu a cikin wannan wata na Ramadan, to ladan da zai samu ba irin ladan da za a bashi ba ne in yi a wani lokaci ba a watan Ramadan ba. Kamar yadda muka saba a duk shekara a irin wannan lokaci a wannan makaranta, muna bibiyar wannan littafi na wato babban malamin nan, babban masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, jagora a cikin addini, shine Alƙali Iyadu, wanda ya littafinsa Ash-Shifa'u bi Tahqiqi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, cewa littafin da yake tabbatar mana da martabobi da darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da daddare muke karatun tafsiri, to da yamma kuma muna karanta wannan littafi ba don komai ba, don mu ƙara samun nutsuwa da tabbata a zukatanmu na ƙimar Annabi sallallahu alaihi wasallam da darajarsa da darajar wato ‘yan uwansa annabawa da ma duk bayan Allah salihai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama su, ya ɗaukaka su da wata ni'ima ta annabta ko ta manzanci ko kuma ta wilaya ko kuma ta dangantaka da jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato sharifai kenan. Saboda haka ga waɗanda muka saba karatu da su a wannan makaranta, karatunmu ya gangaro har mun zo magana akan wato annabawa, akan isma ta annabawa. Idan an ce annabi, to ana nufin mutum wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake bance shi da annabta, ma'ana wahayi na shari'a. Idan abin ya taƙaita a kansa shi kaɗai, to shi ne ake cewa annabi. Idan abin kuma an umarce shi ya kira wasu ya zuwa ga abin da aka kira shi zuwa kansa, to wannan shi ne manzo. Manzannin nan da annabawan nan ba a martaba ɗaya suke ba, suna bisa darajoji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Hakika mun fifita wasu annabawa akan wasu annabawa. Manzannin ma ba bisa daraja ɗaya suke ba, wasu sun fi wasu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Wayannan manzanni mun fifita wasu akan wasu. To a manzannin nan sun hau kala biyu ko kala uku. A cikin manzannin nan akwai wanda aka ba littafi, manzo ne kuma an ba shi littafi, kamar Annabi Musa, kamar Annabi Dawuda, kamar Annabi Isa, kamar Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam. Manzanni ne an ba su littafi. Amma akwai annabawan da su kuma manzanni ne amma ba a ba su littafi ba, kamar irin su Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, Annabi wato Lutu da sauran annabawa. Manzanni ne, ba annabawa ba ne kawai. An ba su manzanci, ma'ana an umarce su yi kira zuwa ga addini, amma an ce su yi amfani da littafin annabi wani, kamar yadda da yawa annabawa suka yi amfani da littafin Attaura da ita ce littafinsu. To shi yasa malamai suka ce to su wannan darajar su bata kai darajar annabin da aka bashi manzanci kuma aka bashi littafi. Har wasu suke cewa ma ai duk annabin da aka ce ya yi amfani da littafin wani annabi, to wannan annabtar sama a ƙarƙashin annabtar wancan annabi take. Saboda haka shi ba annabi ba ne mai cin gashin kansa, annabi ne a ƙarƙashin wancan annabi, saboda haka ba manzo ba ne. Amma dai abin da ya fi yawa a bakunan malamai, duk wanda aka bashi umarnin ya yi kira to ya zama manzo, ko da an bashi littafi ko da ba a bashi littafi ba.
Darajar wanda aka bashi manzanci kuma aka bashi littafi. To sannan kuma a wajen sifofin annabawa, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala, malamai sun ware sifofi guda 20 da suka wajaba ga Allah madaukakin sarki. To sun ware sifofi guda huɗu kuma da duk wanda za a ce wannan annabi ne kuma mursali ne, to sai ya cika waɗannan sifofi guda huɗu. Shine sifa ta farko, ya zama na wato akwai amana. Amanan nan shine ba zai saɓi Allah Tabaraka wa Ta'ala ba, zai yi ha'inci a cikin abin da aka aiko shi da shi ba, ba zai yi ƙari ba, ba zai yi ragi ba, ba zai tauye komai ba. Sannan kuma ya zama na abin da duk aka ce ya isar, shine at-tabligh, isar da aiki, ya zama da ya isar da aikan da aka aiko shi da shi. Sannan kuma lalle ya zama na annabin nan wato yana da faɗana, kaifin basira da kaifin hankalin da wato duk wanda ya nemi ya tuhume shi a cikin annabtar da aka bashi, zai iya kare kansa, zai iya ba da hujjoji, zai iya gamsarwa a cikin dukkan tambayar da za a yi masa. Shine faɗana, kaifin basira da kaifin hankali. To shine malamai suke yin magana cewa in an ce annabi yana daga cikin sifofinsa amana, amanan nan kuma ma'anarta wato a kishiyar alkhiyanatu, ha'inci. Alkhiyanatu, ha'inci ɗin nan kuma shine ma'anar saɓon Allah Tabaraka wa Ta'ala. To a nan maganar isma ta taso. To shin annabawan nan ma'asumai ne ko ba ma'asumai ba ne? Ma'anar ma'asumi wanda baya saɓon Allah kwata-kwata shine ma'asumi. To tunda an zo magana akan suna sabo ko ba sa sabo, to duk lokacin da ka ji malamai sun yi saɓani, to ba a samu zance ƙwaya ɗaya daga Allah ko daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan magana. Da zarar an samu zance ƙwaya ɗaya daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba magana saɓani, kowa sai dai ya bi. Amma idan ya zama na ba a samu magana ƙwaya ɗaya ba tabbatacciya daga Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an ba malamai dama kowa ya yi amfani da fahimtarsa da basirarsa da hujjojin da za su raka waɗannan abubuwa akan tabbatar da abin da ya fahimta. A nan ne malamai suka rabu gida uku. Kaso na farko suka ce sam annabawa ba sa sabo, gaba ɗayansu ba sa sabo kafin annabta, ba sa sabo bayan annabta. Kaso na biyu kuma sai suka ce a'a, annabawa zai yi su yi sabo kafin annabta, amma bayan an ba su annabta ba za su yi sabo ba. Kaso na uku kuma suka ce a'a, za su iya yin sabo bayan annabta ma, kafin annabta da bayan annabta. Wannan shine abin da malamai guda uku suka kasu a kai. Waɗanda suka ɗan zo daga baya sai suka ƙara kasuwa a cikin kaso wancan guda uku. Wasu suka ce a'a, manyan sabo ne ba za su yi ba, amma za su iya yin 'yan ƙanana. Shine as-saga'ir. As-saga'ir, ƙananan zunubai, ƙananan laifuka annabi zai iya yiwuwa ya yi, amma babban sabo kamar shirka, kamar tsafi, kamar zina, kamar masu kama da irin wannan, to annabi kwata-kwata ba zai yi ba kafin annabta da bayan annabta. To abin da yasa Alƙali Iyadu ya kawo wannan magana a cikin littafinsa Ash-Shifa, saboda yana kare martabar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun da yana magana ne a cikin kare martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ya yi magana akan yiwuwar zai iya laifi ko ba zai iya laifi. In ya yi laifi, ya sunan laifin? Kuma zai yi a kama shi da laifi ko ba za a kama shi da laifi ba? To kuma tun da yana maganar Manzon Allah ne, to dole ma wannan magana ta jawo magana annabawa ma gabaki ɗaya. To shi yasa ka ji wannan maganganu sun shigo dangane da yiwuwar yin laifin ko rashin yiwuwar yin laifi. To a fasalin da za mu shiga yanzu, fasali na wato 13 a cikin kisimi na ƙarshe, to shine zai yi magana akan yiwuwar annabawa su yi ƙananan laifuka. Kafin wannan, kamar yadda na faɗa cewa rashin nassi ƙwaya ɗaya a Alƙur'ani shi ne zai sa malamai su iddirabi cewa abin zai yi ko ba zai yi ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu kissar Annabi Yusuf da 'Yan uwansa, 'yan uwan Annabi Yusufa, a kisar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu, abubuwa da yawa sun faru da su. Na farko dai sun samu hikidi a zuciyarsu dangane cewa wato ɗan uwanmu Yusufa shine ahabbu ila abina, babanmu ya fi son ƙaramin mu, bayan wa nahnu usbatu, mu ne manya, mu ne masu yawa, dan me babanmu zai fi son ƙarami akan babba? Wannan laifi ne. Shawarar da suka zauna su yi akan ya za su kawo ƙarshen wannan abin da ya dame su, har ƙarshe suka yanke shawarar cewa uqtulu Yusufa aw itrahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, ku je ku kashe shi ko ku jefar da shi a duniya ya bar garin nan, bayan baya nan za ku zama wa manyan mutane, mutanen kirki a wajen babu. Wannan shawara ita ma laifi ce. Sannan aiwatar da ita da suka yi, suka je suka jefa shi rijiya din, wannan shi ma laifi ne. Sannan zuwa daga baya da suka zo suka gaya babansu cewa a wato kura ce ta cinye shi, shi ma wannan laifi ne. Sannan dawowa da suka yi daji suka tadda matafiya sun ɗauko shi daga rijiya, suka ci a ɗan bawanmu ne ya gudu, ku kuka tsince shi, tun da dai mu yake, ku saye shi ko nawa za mu sayar. Wa sharau bi samanin baksin da rahima ma'aduda, suka sai da shi da yan kuɗi kaɗan, saboda mai wakanu fi min zahiri ba sa son zama tare da shi. Shi ma wannan laifi ne. Da aka je can gaban Annabi Yusufa, ta kai ta kawo, suka zo aka ce dan uwansu ya yi sata, suka ce in ya sare faƙar saraka akun lahu min qabl, in wannan ya yi sata ba mamaki dan uwansa ma ya taɓa yin sata. To amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce waje Allah fi zuriyatihim nubuwata wal kitaba. A zuriyar Annabi Ishaqa da zuriyar Annabi Yaquba mun sanya annabta, mun sanya littafi. Wato ma'ana duk waɗannan ƴan uwan Annabi Yusuf waɗannan annabawa ne gaba ke ɗaya. Kamar yadda Musa ya kawo a cikin littafinsa na Hamziya yake cewa wa sami'tum bi kaidi abna'i Yaquba akahu, sai ya ce wa kulluhum sulaha, dukkan su mutanen kirki ne. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa wa kullum faddalna 'alal alamin wa kullum min as-salihin, dukkan su mutanen kirki ne. Ya annabi zai yi irin wannan abubuwa, me ya fasara? To shi yasa wasu ke ganin cewa a'a, zai iya yiwuwa sun yi ne kafin a ba su annabta, daga baya kuma da suka yi ga waɗanda suka kalli waɗannan abubuwa laifuka. Amma Alƙali Yaro duk ya yi bankin waɗannan abubuwa akan fassara su ta yanda zai kuɓutar da su akan ba haka ba. Haka nan a Alƙur'ani maganganu sun zo da yawa cewa wastaghfir li zambika. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wastaghfir, ka nemi gafara ga laifinka. Idan ba zunubi me na neman gafara? In ji malaman da suke nuna cewa zai iya yiwa a laifi. To amma duk Alƙali Iyadu a cikin littafin nan ya yi bayani da baki ɗaya cewa abin da malamai suka haɗu a kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ma'asumi ne akan babban laifi da ƙaramin laifi, kafin annabta da bayan annabta. Abinda ake, Alƙali Iyadu magana ta ƙarshe ne ya ce abin da ake cewa laifi saba wa umarni. Duk lokacin da aka ce kada wanda ya shigo gidan nan, to duk wanda ya shigo ya yi laifi. Amma idan ya zamana kafin a faɗi haka, to wanda ya shigo bai yi laifi ba. Kamar yanzu misali, jiya da rana wanda ya ci abinci ya yi laifi ko bai yi laifi ba? Bai yi laifi ba. Yau ba ya yi laifi. Saboda haka duk abin da manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi kafin a hana shi ko kafin annabta, wannan ba ma za a kirawo shi laifi ba, ballantana ma a nemi gafararsa. Idan ka ji an ce manzala sallallahu alaihi wasallama nemi gafara, kamar yadda yake cewa iza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Wastaghfiru, ka nemi gafara Allah. Ita gafara ba wai sai lallai da zunubi ake yin ta ba, ba wai sai lallai da laifi ake yin ta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya neman gafara akan zunubin al'ummarsa, ya nuna kamar nashi, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yin magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba da shi ake ba.
Da al'ummarsa ake. Kamar a wajen haka aure za ka ji Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu idza nakahtumul mu'minati, idza nakahtumul mu'minati, idza nakahtumul mu'minati. Kaga an ce ya ayyuhan nabiyyu, kuma ya ce idza nakahtum. Kaga ashe abin da ake nufi, wato shi ake magana da shi, amma da jama'arsa ake magana. To da yawa irin wannan in ka ji magana istighfari ko magana tuba ko magana ta sha'awa, ana yi da manzon sallallahu alaihi wasallama, amma manufa dai mu ake yi. Kamar yadda Bahaushe ke cewa ana tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Akwai magana ta ɗan uwan da muke karatu tare da shi, Malam Shehu, wanda an sani shi yake karatun wato wannan Ashifa tare da shi, duk shekara shi yake ja. Bana yana Lagos, akwai wata makaranta irin wannan da zai dinga yin tafsiri a can. Saboda haka jiya da dare wanda suka halarci karatun mu da dare ya mun yi sallama da shi, yau ya tafi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fata Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Mu kuma da muke nan, Allah ya ba mu lafiya da za mu ci gaba da karatu kamar yadda muke. Amma ni tun da yau ne ranar buɗewa za mu yi zan karatu gobe insha Allah. Alƙali ya ce al-fasl sadis ashara ar-raddu ala man ajaza alayhi as-salat. Wannan fasali na 13 zai mai da magana ne akan wanda ya ce zai iya yiwuwa annabawa za su iya yin ƙananan zunubai. Wal kalamu, za kuma mu yi magana ala ma ihtajju bihi fi zalika. Amsa abin da suka kafa hujja da shi ne, su a ganin su suna ganin annabi zai iya laifi ƙarami amma ba babba ba. Yace ilam anal mujawwizina lis-saghair ala al-anbiya min al-fuqaha wal muhaddisina wa man shay'ahum ala zalika min al-mutakallimina ihtajju ala zalika bi zawahira kathiratin min al-Qur'an wal hadith. Alƙali ya ce dan uwan magana ko abokin magana, ka sani cewa malaman da suka ce zai iya yiwuwa annabawa su yi ƙananan laifuka daga cikin malaman fiqh da malaman hadisi da waɗanda suka raka su akan irin wannan maganganu daga cikin malaman tauhidi, sun kafa hujja ne da abin da yake zahiri na wasu ayoyin Alƙur'ani da hadisi. Akwai abin da ake cewa zahirin magana. Zahirin magana wani sa'in ba ita ake bi ba, ana nufin wato baɗinin magana, magana ta ƙasa. Zahiri a magana zahira da yawa wani sa'in a zahiri akan yi abu, in ta shi aka bi to kuskure za a